Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mijin Ƙanwata, kashi na 51. To haka dai rayuwar ta ci gaba da tafiya. A haka har cikinta ya shiga wata na 8. Lokacin ne suka je suka yi siyayyar kayan haihuwa kala-kala. Mace da namiji duk an yi, tunda an yi scanning an ce namiji za ta haifa, amma Saraki ya ce su ba Allah ba ne, su ba yanda Allah ba zai iya canja ba, shi yasa ya ce su sai kaya wanda zai zama in na macen ne ko namijin ne duk akwai. Saraki ya sa an gyara masu nema sashin su naira na sama inda Laila ta zauna. Dama Alhaji Isa ya ce ya bar mai duka kayan, baya buƙatar komai. Shi kuma baya son ya ga wani abu da ya danganci Laila, yasa aka kwashe komai aka maida boys quarters, aka sauya komai na ɓangaren, komai sabo. Nan Sunaima za ta dawo da zarar ta haihu. Ita ta ce ma ya bar shi ɗakin ta ya ishe ta, ya ce a'a ya gaji da biyo ta, gwara ta dawo kusa da shi. Ɗakin kuma ba za su manta da shi ba, yana cikin tarihinsu na rayuwar auren su shi da ita. Dole ta shiru ta zuba mai ido. Can boys quarters ɗin ma ya gyara, ya ce Sani direba ne zai dawo nan shi da iyalansa. Sannan Magajiya ma da Samira can za su koma. Wannan ɓangaren baya son ganin kowa, daga shi sai ita sai yaran su. Kuma tsarin yayi. In za su aiki sai su shigo, in sun gama su koma ɓangaren su. Sani kuma abin da ya sa ya dawo da shi kusa da shi, mutum ma rahama ne, ko saboda Sunaima da kuma yadda Sani ya zama kamar ƙani a wajensa. Sai da ya nemi shawarar Sunaima da Hajiya suka ba shi goyon baya 100%. Sunaima cikinta na shiga wata na 9 ta daina zuwa asibiti, duk da bata ɗauki hutun da ake ɗauka ba. Sista Anisa ta ce ta bari sai ta haihu sannan ta ɗauka. Amma yadda take fashin zuwa ne yasa dole aka sallama mata. Suleiman ke hana ta zuwa, ganin ta yi nauyi sosai. Sannan yanzu ta daina raɓarsa. Hakan ma bai dame shi ba tunda ta lafiyarta yake yi. Domin yanzu da ya matso ya saka kansa a cinyarta ko ya raɓo ta ce haba Saraki. Tana tura shi tana matsa gefe tana baka ganin halin da nake ciki ne? Kallonta yake in ta ce haka sai ya jinjina kai ya ce lallai na ga halin ɗan adam. Abun naki ashe hawa da sauka ne ban sani ba. Wancan kwanakin kina manne mini. Yanzu kuma kin gama da ni, wato shine ma yanzu an gama cin moriyar ganga za a yada koranta. Ni lokacin kin taɓa tambaya ta wane yanayi nake ciki? Saboda ke naki ya fito ko? Ya faɗa har da sauya fuska. Yanzu ita ma ta gane shi, in yana tsokana ta amsa take bashi. Cikin danne dariya ta ce ai lokacin ba ni bace, bebin ka ne, ni ba ruwana. Da sauri ya ce ba na son ƙage, kada ki ƙulla ma yaro na tun kafin ya fito duniya. Malama ke ce fa kawai kina gefe ne kina kuma harbin karsana. Sunaima na dariya ta ce i na ji ba komai. In ma dai yanda ka faɗa ne na tsotse kan ai mijina ne kai ko? Ta faɗa lokaci ɗaya tana ɗaga mai gira cikin riƙe baki ya ce lalle ma yarinyar nan kin fara samuwa, bakinki ya buɗe ban sani ba ko? Ya faɗa yana dariya. Ita ma dariyar take tana faɗin i mana, ai na daina maka kuka yanzu kana mun zan rama. Gira ya ɗaga yana faɗin wato kan mage ya waye Sunaima an yi wayo yanzu. Cikin dariya wanda ya sa har ta riƙe cikinta tana faɗin sosai ma na yi wayo yanzu. Kumatunta ya ja yana faɗin wani wayon tukunna dai, ke fa girman ne kawai da shekarun amma ba wayo. Kwaɓe fuska tayi tana faɗin ni ce ma girman ba wayo ko Saraki. Yana dariya ce to ina kika ga wayo? Za ki haɗa wayonki da na Saraki ne? Yarinya ina kika je ina kika taka a wannan duniya? Ya faɗa yana dariya sosai yanda za ta ƙule ya ji daɗin tsokanarta. Hararar shi tayi kafin ta ture kansa da ke kan cinyarta, da sauri ya miƙe zaune yana faɗin Anty Sunaima me ya zafi? Kai tsaye ta ce ban sani ba, tana murguɗa mai baki. Ta matsa gefen shi tana shafa ka ji.
Ai kuwa sai ya riƙo hannunta yana faɗin, a haka kika ce? To me kike nufi da haka? Yanzu in na fassara ki ce na cika kwaɓo magana. Shiru ta mai tai banza da shi domin ta san halin abinta. Ganin ta sha kunu ne yasa ya fara mata cakulkuli a hankali, amma ba yanda zai cutar da ita ba. Hakan ne yasa dole ta yi dariya tana ture shi. Tana, Allah ya shirye ka Saraki. Wanda bai zauna da kai ba ya sha haushinka. Yana mata raɗa ya ce, kamar yadda a baya ba mu fahimci juna ba. Na ta jin haushinki, na ce kin cika son girman kai. Sunaima ta ce, ni kuma na ce ka cika ɗaga kai da ɗagawa ga wulaƙanci. Yana shafa cikinta ya ce, Allah, yanzu me za ki ce to? Sunaima ta ce, Saraki mai daɗin mu'amala. Sai wanda ya zauna da kai zai san ka. Sai a yanzu nake ƙara ganin wasu halayyarka. Kai ɗin ka bambanta da sauran maza, ina alfahari da kai Saraki. Yana jin daɗin kalamanta ya riƙo hannunta yana faɗin, ni ma haka Sunaima ta. Sai da na zauna da ke na san ke ɗin ta musamman ce. Na ƙara gode wa inna, ta iya haihuwar 'ya'yan baiwa. Haka suka yi ta gaya ma junansu kalaman soyayya da yarda cikin irin lokutan da da ba sa tare da juna. Sunaima ne ta koma tafiya da ƙyar, tashi da ƙyar. Ciki yayi ƙasa, ta zama sai a lallaɓa. Hajiya ce ta zo Karki ta biyo ta ganta, ganin yadda ta koma ya sa ta yi ma Suleiman magana Sunaima ta koma gaban inna ta haihu. Nan da nan ya haɗe rai ya ce bai yarda ba, sai dai a samu wacce za ta zauna da Sunaima. Amma a tsarinsa babu wankan gida, tunda yana da inda kowa ma zai zo ya zauna a wadace. Sunaima ma bata saka a ka ba domin ta san Suleiman ba zai bari ba. Hajiya kuma dama bata matsa ba, duk inda Sunaima za ta yi jego za ta iya barin ma gidan mijinta, ai sai ta fi sakewa in ta zauna a nan. Amma da kanta ta je ta sami Inna suka yi maganar wacce za ta zauna da Sunaima. Inna ta ce za ta je Zuntu ta yi magana. Akwai ƙanwarta Tani, za ta je ta yi magana da mijinta. In ya amince sai ta zo ta zauna da ita. Haka kuwa aka Inna ce ta je can ta samu Tani suka yi magana. Mijinta bai hana ba tunda yana da wata matar. Ta ce da zarar Sunaima ta haihu za ta zo ta zauna mata har sai ta yi 40. Cikin Sunaima bai cika EDD ɗinsa ba, wata ranar Juma'a ta fara naƙuda. Suleiman baya nan, yana ofis. Tunda ta ji alamu ta haɗa kayan haihuwa, ita da Magajiya suka tafi asibiti. Sani ta kira ya kai su, dama yana gidan. Asibitin da take aiki ne tunda nan ta yi awo. Tana zuwa aka shiga labour room da ita. Tun safe take abu ɗaya kuma ta ƙi yarda a faɗa ma kowa. Magajiya ce ta ga rashin kyautawa haka. Wayar Suleiman na hannunta. Inna ta kira ta faɗa mata. Inna bata ce za ta zo ba, sai dai tana gida tana mata addu'a Allah ya sa a samu kai lafiya. Suleiman bai sani ba sai da ya kira Sani za su fita. Sani baya kamfani, sai ya kira shi a waya. Yana ɗauka ya fara mai faɗin yana ina ne. Nan yake faɗa mai yana asibiti ya kawo Suleiman ita da Magajiya. Suleiman ne ya fara faɗa da masifan me yasa bai faɗa mai ba. Hankali tashe shi da Saifullahi da ke kusa da shi suka nufi asibitin. Kamar jiransu ake yi, suna shiga asibitin Suleiman ta haifi santalelen yaronta. Mai kama da Suleiman, kamar yayi kaki. Suna zuwa Magajiya suka iske bakin labour room. A lokacin Sista Anisa ta fito tana sanar da su haihuwar. Suleiman hannu ya ɗaga yana ma Allah godiya sai da ya tabbatar da lafiyar Suleiman da ke ciki. Suna gyara ta ita da yaron. Sannan ya fara kiran waya yana faɗa ma jama'a. Daga Abuja sai Inna ya kira ya faɗa mata ta hamdala. Sannan ya kira Baba shi ma ya faɗa mishi. Duk wanda ya kamata ya ji haihuwar nan sai da Suleiman ya kira ya faɗa mai. Su da su Sadiya suna ta tsalle, Kaduna ta yi kira. Suleiman ne ya kira mai martaba ya faɗa mai cikin farin ciki ya ce alhamdulillahi. Me aka samu ne Saraki? Saraki ya ce an samu takwaran mai martaba kuma takwaran Saraki, ranka ya daɗe. Mai martaba baki ya ƙi rufuwa ya ce masha Allah, an samu gwarzo Suleiman kenan. To wannan sai dai ya ci sunan Sadaukin Kargi. Allah ya raya Sadauki ya inganta ya bawa mahaifiyar shi lafiya. A isar mun da gaisuwa ta wajen 'yata. Ta iya haihuwa. Sannan da albishir ɗin mai martaba da kansa zai zo ya yi ma takwaransa huɗuba. Bakin Saraki ya ƙi rufuwa jin abin da mai martaba ya ce.
Haka ya ba ma su Fulani suka yi mai barka. Saifullahi Khadija ya kira ya faɗawa da mama, su ma suna ta barka da fatan alkhairi. Ba su samu ganin Sunaima ba sai dare da aka kai ta ɗakin hutu na musamman. Likita ya ce sai gobe za su sallame ta. Allah ya sa ko ƙari Sunaima ba ta samu ba. Magajiya na nan tare da su, Samira ce ta zo daga baya da ruwan zafi da kayan ti da farfesun kayan ciki. Sai Ahmad da Baba. Inna ta ƙi zuwa. Dama ba za ta zo ba, tana da kawaici da alkunya. Ta dai kira can Zuntu ta sanar da su. Har da ni ta ce gobe insha Allahu tana nan tafe. Suleiman bai samu keɓewa da Sunaima ba sai bayan tafiyar su Baba. Sani ya tafi kai su gida, daga can zai kai Samira gida. Shi kuma Suleiman Saifullahi zai maida shi. Sun fita waje shi da Magajiya su ba ma baba yaron dama su bawa sun ba baba yaron. Sun ba ma baban yaron daman ganawa da matarsa. Sai da ya ɗauki yaron ya ƙura mai ido yana kallon sa. Wannan rabon shine silar faruwar duk abin da ya faru, ciki har da rasuwar Sunaira. Allah ya ji ƙanta da gafara. Sai da ya share ƙwalla jikinsa ya sanyi ganin kamar yayi kaki ne. Sunaima na zaune an saka mata fulo a bayanta, ta kalle shi cikin murmushi kafin ta ce, "Saraki ya haifi saraki yau." Kallon ta yayi kafin ya isa gefen gadon ya zauna. Ɗora mata yaron ya akan cinyarta yana faɗin, "Ya kika gan shi, me zaki ce ma Allah a yau Sunaima da ya ba mu wannan kyautar?" Kan yaron ta shafa da ke cikin kayan sanyi masu kyau da tsada. Ta ce, "Allah ya raya shi cikin addinin Islama. Godiya kuma ga Allah da ya azurta mu da wannan kyautar. Sannan ina ƙara gode mishi bisa ƙaddarar da ta ratso ni cikin rayuwarka. Sannan ina fatan ya haskaka kabarin 'yar uwata, ya sada mu gidan aljanna." Sai kuka, shi ma kamar ya kukan ya haɗa su duka ya rungume. Yana faɗin, "Amin, Allah ya raya Suleiman." Mai martaba ya mai laƙabi da Sadauki, sannan ya ce yana miki sannu da albishir ɗin da kansa zai zo ya yi ma takwaran shi huɗuba. Sunaima ce ta ɗago kanta cikin hawaye. Ta ce, "Au saraki ya haifi sadaukin zance." Yana share mata ƙwalla ya ce, "A cikin satin da Sunaira za ta bar duniya, ta yi fatan ta samu ciki ta haifi mai sunana Sunaima. Ni kuma ban manta wannan burin nata ba, shi yasa na cika mata shi." Hannayensa ta damƙe tana faɗin, "Ni kuma da mace na haifa, ni kaɗai a raina na ce zan roƙe ka ka sanya mata suna Sunaira, domin ita ce silar ƙaddarar da ta haɗa mu waje ɗaya Saraki." Da sauri ya ce, "Insha Allahu za ki haifa mana Sunaira da izinin Allah. Za mu haɗa Suleiman da Sunaira a duniyar mu Sunaima." Dukkanin su hawaye suke suka rungume juna. Suleiman na faɗin, "Allah ya miki albarka." Kamar kada ya bar su haka yake ji, amma dole ya tafi gida. Saifullahi na ta kira. Sallama ya mata, Magajiya za ta kwana da su zuwa goben. Tun da garin Allah ya waye Sunaima ke amsa wayoyin mutane masu yi mata barka. Hajiya da 'ya'yanta kaf sun kira ta har da Abba. Su Sadiya kuwa sun ce suna nan tafe. In suka biyo Hajiya sai bayan suna za su koma. Ƙarfe 9 na safe aka sallame suka koma gida. Suleiman da kansa ya zo ya ɗauke suka koma gida. Suna komawa gida ba daɗewa sai ga Inna Tani ta iso ita da Habiba ‘yarta. Gidan Inna suka fara biya kafin su yada zango gidan Sunaima. Ta zo da kayan wanka na masu jego, kuma dama daga asibiti Sunaima direct sabon ɓangaren ta Suleiman ya ce ta zauna. Inna Tani ta yi ma Sunaima wanka, ta gyara jariri tas kamar ba ita ba. Gida ya kaure da ƙamshin masu jego da turaren wuta. Ta saka aka yi mata farfesun kan rago, ta tasa ta ta cinye, ga kunu da ti mai kauri. Tana faɗin, "Sha haihuwa kika yi Sunaima." Sunaima ko tura baki take yi, Habiba na mata dariya. Suleiman kuwa kamar wannan ne haihuwarsa ta farko yanda yake rawar jiki. Inna bata zo ba amma Ahmad ya kawo su Wasim sun zo suna ta murna. Wafiya har da rigimar sai an goya mata shi. Sai da Inna Tani ta lallashe ta saboda darajar haihuwa da kuma hutun da yaran suka samu. Ta ce don Allah a bar mata su. Saraki ya ce ai shi yanzu komai ta ce ba gaddama. Habiba ba yanzu za ta koma ba sai an yi suna. Sunaima na da kwana 3 da haihuwa sai ga Hajiya ƙarama da su Sadiya da Saddiƙa da Safiya, Fatima da su Radiya.
Kaf ɗinsu har da su Sadiq sun zo barka da kayan arziki. Akwatuna biyu cike da kayan sawa na Sunaima da jariri. Haka suke ɗaukan yaran, bakinsu ya ƙi rufuwa. Suna taima Sunaima sannu da godiya. Sai dai ta yi murmushi amma bata ce komai ba. Basu kwana ba a ranar suka koma, sai dai Sadiya da Saddiƙa suna nan sun ce sai an yi suna za su koma. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.